Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rahotanni sun nuna cewa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf na dab da sauya sheka daga NNPP zuwa APC bayan kammala shawarwari. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Alamu sun nuna cewa siyasar jihar Kano na gab da shiga wani sabon salo bayan rahotanni ke nuna cewa gwamna Abba Kabir Yusuf zai sauya sheka daga jam'iyyar NNPP zuwa APC. Wata majiya daga majalisar zantarwa ta jihar Kano ta tabbatar da cewa an kammala dukkanin matakan shirye-shirye kuma jam'iyyar APC a jihar ta shiga yanayin shirin tarbar gwamnan tare da magoya bayansa. The Nation ta rawaito cewa an fara tsara sauya shekar tun farkon ranar 5 ga watan Janairun 2026, amma aka ɗage shi domin baiwa gwamna damar kara samun goyon bayan wasu masu muhimmanci, musamman 'yan majalisar dokoki. Majiyoyi na kusa da gwamnan sun bayyana cewa gwamna Abba Kabir Yusuf ya yanke shawarar sheka ne domin ƙarfafa ayyukan gwamnatinsa da kuma samun cikakken goyon bayan jam'iyyar da ke mulki a matakan ƙasa. An ce gwamnan na ganin kasancewar cikin APC zai ba shi daman aiwatar da shirye-shiryen raya jihar Kano cikin kwanciyar hankali, musamman duba da rikice-rikicen shugabanci da shari'o'in kotu da ke addabar jam'iyyar NNPP. Wata majiya ta ce waɗannan matsaloli na iya jefa mulkinsa cikin haɗari, abin da ya sa ya fi jin kwanciyar hankali a APC fiye da jam'iyyar da ya hau mulki da ita. Rahotanni sun nuna cewa tsohon gwamnan Kano kuma tsohon shugaban APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya dawo Najeriya domin halartar tarban gwamna Abba Kabir Yusuf. An ce shugaban APC na jihar Kano Abdullahi Abbas tare da sauran jigajigan jam'iyyar sun aike da gayyata ta musamman ga gwamnan, suna masa tabbacin cikakken haɗin kai da goyon baya cikin jam'iyyar. Majiyar ta kara da cewa ana sa ran dukkanin shugabannin ƙananan hukumomi da 'yan majalisar dokokin jihar da ke ƙarƙashin NNPP za su bi gwamna zuwa APC. Sai dai wannan mataki ya fuskanci adawa daga jagoran jam'iyyar NNPP da tafiyar Kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso, wadda ya bayyana cewa bai amince da sauya shekar ba. Rahoton Daily Trust ta nuna cewa an jibge jami'an tsaro a gidan gwamnati yayin da ake shirye-shiryen sauya shekar gwamnati. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.